Game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya a yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Bash ‘yan Bash ya zo da cikakken bayani da ma halin da tattalin arzikin duniya ke shirin faɗawa.
In daga ta daga, an ce na ƙurya kasha kashi.
Kwarai da gaske.
Wannan yaƙi da ake gwabza tsakanin Iran da kuma Amurka da Isra'ila ya juya ya zama yaƙi wanda tattalin arzikin duniya zai fuskanci gagarumin mahangurɓa.
Kwarai da gaske.
To amma kuma mutane da yawa na ganin cewar taɓa tattalin arzikin duniyar, musamman a irin wannan ƙadami da ya kasance ba a daɗe daga farfadowa da masassarar tattalin arzikin da yaƙin Ukraine da Rasha ya haifar ba, zai tilastawa waɗanda abin ya shafa, musamman ita Amurkar, lalubar maslaha don a kawo ƙarshen yaƙin ba tare da ya ɗauki ɗurin lokaci ba.
Kwarai da gaske.
Ya kake kallon wannan?
To ai dama ni ban taɓa canja opinion ɗina ba, ra'ayina a kai, saboda na sani propaganda da Trump yake da ba da labarin ƙanzon kurege domin ya razana mahukuntan Iran ba za ta yi aiki ba a halin da ake ciki. Dalili, na sani yau babu abin da Amurka ta riƙa da take tunƙaho da shi illa arziki. Kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shi yake sawa duniya ko wata ƙasa a duniya ta yi rawa gaban hantsi. Duk inda baka da dukiya, baka da magana. Kuma an daɗe tun daga lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu aka gama a shekara ta 1945, Amerika take riƙe da kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a dukkan ƙasashe na duniya, musamman waɗanda suke cikin G7. To kin ga idan aka duba za ki ga dukkan wasu abubuwa da Amurka take a duniya wanda ake suke da alaka da abin da ake kira external engagements. Su shiga nan, su fita can, su yi ruwa da tsaki a inda ba su da tsakin, su yi ruwa a inda ba su da ruwan, su yi katsalandan a inda ba su dace ba, su sauya gwamnati idan ba ta yi musu daidai ba, su hulɗa da shugabanni waɗanda suke zaluntar al'ummarsu. Kullum nakan tuna abin da Idi Amin yake faɗa lokacin da yana kan karagar mulki, ya ce na yi ƙoƙari a gwamnati na in yi wa Yahudawa da 'yan kanzaginsu ƙofar rago a Uganda, saboda na san ba abokan amana ba ne ba. Ya ce su kaska ne raƙo mai jini, a duk inda ka gansu to akwai amfani, angulu ce ba ta jawar banza. Ya ce kuma na sani yau idan na kalli zaluncin da ake wa 'yan Falasɗinu wanda babu gari babu saba, ya ce su fa refugees ne, wato kamar 'yan gudun hijira ne suka je wannan yanki na Palestine, amma suka zo aka yi abin da ake cewa ka zo gidan mutum kafi shi. Ya ce wanda ba tsarin yake ba, ya ce duk duniya kuma babu wanda zai ɗauke su a matsayin abokan amana ya kai labari, in ji Idi Amin. Saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa dole dole Donald Trump ya amai ya lashe. Dije na faɗa a lokuta da ba za su lissafa ba, saboda na san jari hujja ibadar su ce. Duk inda babu dukiya babu moriya, ba za ka gansu a gurin ba.
To amma
Kuma wannan yaƙin da shi shugaban Iran ko kuma mutanen Iran da gwamnatin Iran take, idan kika duba ai Iran yaƙi take da ƙasa tara. Tana yaƙi da Amurka, tana yaƙi da Isra'ila, tana yaƙi da ƙasashe guda bakwai da suke yankin Gulf waɗanda suke da arziki. Wanda ita kuma Amerika idan kika tsaya kika duba a yau a yanayin yadda suka samu kansu na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, abokan hutawa suke nema. Yankin Gabas ta Tsakiya sai ya zame musu ya ba su abin da ake kira safe landing. Saboda in kika tsaya kika duba za ki ga dukiyar duniya kusan kashi 70 tana Middle East, musamman ta arzikin man fetur. Yanzu duba dambarwar da ake a tafkin a kogin Bahar Maliya akan wannan sukurwa ta Hormuz, wannan Strait of Hormuz ɗin. Dubi kikakan da aka kawo ta yadda aka hana ruwa gudu da kuma man da ake yake zuwa ƙasashen Europe da America, abin ya cin matara. Saboda haka dole ne Donald Trump ya kiyasu sai ya yi amai ya lashe, ba na shakka.
To a cikin yaƙin da ake yi, kamar masana na ta tofa albarkacin bakin su cewar ita Amurka ta fi jin jiki idan aka duba irin laftu na asara da take yi, musamman makamin da take amfani da su masu tsada ne.
Amma daga ɓangaren Iran, Kwarai da gaske.
Ita kuma makamin da Iran take amfani da su yawancinsu masu arha ne.
Kwarai da gaske. Kuma a gida ake yin su.
To wannan kana ganin zai daɗa nauye tattalin arzikin Amurka, ya zamto cewar tana fuskantar matsin lamba a cikin gida, misali Congress, wajen neman sahale mata, neman sahalewa gwamnatin Trump kuɗaɗe da za a ci gaba da gudanar da yaƙin? Kana ganin Amurka za ta lamunta?
Eh, wato abubuwan da suke faruwa idan kika duba, ai ba ma magana Congress ba. In kika duba za ki ga shi Trump a salo irin na gwamnatinsa ma bai ɗauki Congress a matsayin ɗaya daga cikin waɗansu Wato ginshiki ko kuma wasu ɓangarori waɗanda ake tafiyar da gwamnati, wanda in kika duba za ki ga a dimokuraɗiyya, musamman su da suke rajin dimokuraɗiyya, dole ne waɗannan sassa na gwamnati su yi aiki tare. Idan kika duba yanzu, shi Trump yana aiki da ɓangaren executive arm ne shi kaɗai.
Kawai gaba gaɗi yake yi?
Gaba gaɗi yake duk wani abu da to ko yaƙin nan, a ka'idar yadda dokokin Amurka suke, bai kamata ya tafi yaƙi da Iran ba da sunan kare Isra'ila ba tare da consent da assent na Congress ɗin ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan wani abu ne wanda yake asarar suke kallo, saboda daga lokacin da aka fara yaƙin nan yau kwana nawa?
12.
To a cikin kwanaki 12, kiyasi takaita wani sahihin ƙididdiga ta bayyana cewa a duk ranar duniya da fitowarta da faɗawarta, Amerika tana rasa dala na gugar dala, dala biliyan 1. Kin ga a cikin kwana goma sha nawa?
12.
To ta yi asarar nawa kenan?
Dala biliyan 12.
Idan kuma tafiya ta yi tafiya, maganar da Trump ya yi da furucin da ya yi na cewa ba za su daina kai har-hare ba sai sun cimma bukatunsu, to ta ina za su cimma bukatunsu? Magana ce harshen damo. Buƙatar guda ɗaya ce wadda ta yi musu nauyi a tsakiyar kansu, ita ce ƙoƙarin ganin cewa da ƙarfi da yaji sai an tirsasa mahukuntan Iran sun dakatar da shirinsu na mallakar makamin ƙare dangi. To za ta yiwu? A ina raƙumi aka yi da ko aka taɓa gani ya wuce ta ƙofa allura?
Tafiya ce ta kusan kimar bakwai biyu a cikin wannan yaƙi. Kuma tun kan aje ko ina na ji Trump yana lissafin cewar Amurka tana kan gaɓar samun nasarar dukkanin muradan da ta sanya za ta cimma gacin su a Iran. Kun yarda da haka?
A ni ban yarda da haka ba. To ina nasarar take? Duk abin da suka nemi Iran ta daina, wanne ne Iran ta daina? Kuma duk abin da ita Amurka take buƙata Iran ta ga ta daina shine mallakar, amma daina maganar batun makamin nukiliya na kare dangi. Ba a yi kusa da tafiyar ba, ballantana a je garin muna fata. Abu ne mai wahalar gaske, illa iyaka na iya cewa Trump yana da wani abu da ake cewa plausible denial. Wato zai musanta abu ko kuma zai ɗauki abu, amma a halaccin ya daɗaɗa wa gwamnati ko shi a tunani irin nasa domin cimma muradan Amurka. To amma shi a the back of his mind, a cikin kokon zuciyarsa, ya kwana da sanin cewa babu ɗaya daga cikin muradan Amurka wanda suka tabbata sun kai ga cimma muradan nasu a yaƙin da suke da ita ƙasar Iran a yanzu. Babu wannan, babu alamun shi.
To lokacin da aka yi yaƙin Gaza, mun ji inda gwamnatin Netanyahu take hankoran cewar sai ta ga bayan Hamas. Hamas karamar ƙungiya ce wadda tasirin irin taimakon da take samu daga ƙasashe ko kuma gwamnatoci da suke tallafa mata kaɗan ne. Kuma har aka yi shekara 2, Isra'ila da samun goyon bayan Amurka ba su kai ga gacin murƙushe Hamas ba kamar yadda suka yi buri. Kuma yanzu na ji Donald Trump na cewa babban burinsu shine kassara rundunar tsaro ta Iran, IRGC. Yaya Amurka kake ganin cewar za ta kai ga cimma gacin wannan buƙata tata akan rundunar da ta shekara da shekaru tana ginuwa, shekara 47 tana ginuwa a cikin sauƙi?
47. To ai wannan ai kaɗa ganye ne irin na masu kifaɗi. Ita Amerika dama da shugabanninta, idan kika duba musamman Trump, ya daɗe yana yin wannan gidogar da kuma abubuwa da suke da alaƙa da kaɗa ganya. A ina tun da kuka kasa ganin bayan 'yan Hamas? 'Yan Hamas ɗin da suka warwatsa cikin duniya, waɗanda kuka yi ƙoƙari kuka fara eliminating, kuka riƙa kawar da shugabanninsu, amma har yanzu kun kasa kawar da su. A in kika duba duk ƙungiyoyin tada ƙayar baya da irin wannan na tsagerancin a duniya, wace ƙasa ce a duniya ta ga bayan su? Ina Alƙa'ida? Har yanzu tana nan. Al-Zawahiri ya faɗa ya ce duk irin waɗannan ƙungiyoyin babu wata ƙasa duk ƙarfinta da za ta iya amfani da duk wani makaminta.
Rundunar tsaro ta Iran ta sha bamban da irin waɗancan ƙungiyoyi wanda su ƙasashen yamma suka rataya musu layar zato cewar 'yan ta'adda ne. Rundunar tsaro ta IRGC runduna ce a hukumance ta gwamnatin Iran.
Eh, ai dama abin da nake magana, ai na fara ne da duba ɓangaren Hamas ɗin. Kuma ina so in dawo ɓangaren ita Iran ɗin. Ai Iran gwamnati ce kuma runduna ce. Runduna ce ta 'yan juyin juya hali waɗanda a shekara ta 1979 suka zauna suka yi amfani da jini da guminsu. Aka sha jinin waɗansu da sunan jihadi akan abin da suka yi kirarin cewa abin da suke yi kenan. Suka tabbatar da kafuwar wannan gwamnati. Kuma suka yi ƙoƙari suka gina mata wani gwadabe akan doron sanin cewa ba za su taɓa zama lafiya ba tunda suka yi wannan Iranian Revolution ɗin. To kin ga tunda sun fi kowa sani, ai duk wani mataki da za su ɗauka su ga sun kare natijar su Da kuma irin gains da ribar da suka samu da nasarar tabbatar da wannan juyin juya hali, ba wani mutum mahaluki a duniya da zai iya lalata wannan tsarin.